Dame mu a garin nan.
Ya ce tsofaffi, yara, mata, nakashashe, mai lafiya, na jeji da na gida, na sama da na ƙasa da na gefe, duk su rankataka.
Wallahi zai ya dame mu a garin nan.
Duk wanda yake da koke-koke, walau mace ne ko namiji, ya faɗa, shi mai girma gwamna, wato Ƙauran Bauchi, zai ji komai da komai kuma a zo a wannan. Idan ciyaman ya zo ya ƙare zancensa, akwai wata ƙwarya ƙwaryar biki na al'ada da za a yi, wato gasar kokuwa. Idan mutum ya ci wannan, na murnar cika shekara 100 na gwamna ne.
Alhamdulillah samari. Eh, Allah kare ka da samari. Eh kai. Eh kai. Madalla.
Jama'a, barkanmu da warhaka.
Yawwa.
Na ji daɗi kuma na yi farin ciki, musamman yadda na zo muga kowa da kowa ya taru a wannan fili. Kun sani cewa mukan zo wannan lokaci, lokacin da muke neman zaɓe, har ila yau in mun gama zaɓe ma mukan zo mu ji koke-koken jama'a, me suke da buƙata, domin koken su isa wajen mai martaba.
Muhabbat.
Nama nama.
Your Excellency kenan.
Allahu akbar.
Maganan ka dutse.
Saboda haka ina so kowa ya tashi ya yi kokensa, ya ji a ransa cewa duk wasu matsaloli da kuke da shi, insha Allah ku gaya mun, zai isa har wato kunnen gwamna ne.
Wannan zance ya yi. Allahu akbar.
Allah ya taimaki ciyama. Haji zance gun da ake son shi.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ma'aikaciyar lafiya.
Na fito ne daga hukumar ma'aikatar lafiya.
Kin kware a allura.
Hukumar ma'aikata na lafiya, gaskiya mu babu abin da za mu ce wa mai girma gwamnan jihar Bauchi sai dai mu masa fatan alkhairi bisa ɗumbin ayyukan da ya ɗauko. Babu abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka da alkhairi don ganin yadda ya ɗauko ayyuka, musamman a ma'aikatar mu ta lafiya. An samu isassun gadaje.
Sakatare, a rubuta wannan abubuwan.
Magunguna kyauta, rigakafi kyauta, karɓan aihuwa kyauta.
Kai. Sai Kauran Bauchi wallahi.
Sannan awo ma kansa ya zama kyauta. Ba abun da za mu ce wannan adalin gwamna sai dai mu masa fatan Allah ya sa ya sake maimaita wannan kujeran nasa.
Assalamu alaikum jama'an wannan gari.
Gaishe ki.
Ina yi ma wa mai girma ciyaman barka da zuwa.
Ma'aikatan lafiya, ilimi.
Sunana Fatima AY Umar. Fito daga ma'aikatan ilimi.
Allahu akbar.
To ba komai ba ne ya tara mu a nan illa dai mu yi godiya akan abubuwan da suke faruwa. Kaman katanga ta faɗi, yanzu an ɗaga, kaman bencina, da yara suna zama ne a ƙasa, yanzu an saka bencina, ga kuma abinci kyauta a cikin makaranta. Ga kuma takaddu na karatu. Sannan kuma shi da kanshi mai girma gwamna yake sawa a zaga makarantu lungu da saƙo a je a yi bincike. Hakan ne ta sa za ka ga in aka binciko ka aka samu wasu ba sa zuwa aikin ma gaba ɗaya, wasu ba sa fitowa kuma, amma dai za su ci kuɗin, amma babu zancen zuwa aiki. Ehem. To yanzu duk an binciko su a halin yanzu, in kora ne, in hukunci ne, duka gaskiya mun gode da wannan, muna miƙa godiyarmu. Sai kuma koke, dan da sai mu yi wata 3 ba a mana salary ba, amma yanzu wata na 21 za mu ji alert.
Magana ce, Ƙaura ne ya ci zaɓe. To mun yi shiru a gari don saurare.
Shiru da kurin magana ce.
Mata da maza 'yan Bauchi muna tare.
Salamu alaikum samari da mata. Kowa na taɓa nashi ɓangaren, ni ma zan taɓa nawa ɓangaren.
Eh, wannan gaskiya ne.
Mu kuma ɓangaren mu na 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Idan kaga kankana a cikin gari, kankana a firji, kankana a randa, to daga gonan mu yake. Eh, daga gonan mu yake. Muna so mu ma a buɗa mana, a bunƙasa mana harkar noma. Dan Allah a miƙo mana taki na kankana, sannan kuma a ba mu jari a hannunmu saboda mu ringa jujjuyawa.
Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Kankana ba.
Gaskiya. Wayo Allah.
To ga ɗan boko.
Mata da maza 'yan Bauchi muna
Miƙa mana kokenmu zuwa ga mai girma gwamna. Mu muna masa fatan alkhairi, Allah sa ya cika ya yi takwas a nan kuma ya ƙara takwas a can.
Mata da maza 'yan Bauchi muna tare.
Daga murya canke. Kowa na
Shine Allah ya zuba mana yara hazikai masu karatun Kur'ani. Bayan ga haka muna nan da almajirai kata-kata. To muna so gwamna da Tabala Ƙaura da ya taimaka ya agaza.
Shiru da kurin magana ce, Ƙaura ne ya ci zaɓe. To mun yi shiru a gari don saurare.
Bauchi muna tare.
Shiru da kurin.
Za a yi kokuwa ne da mutum guda huɗu.
Magana ce.
Waɗanda ka yi masa sun kai ma bo'ore.
Shiru da kurin magana ce.
To da akwai wani mai waƙa a Kano gyare.
Shiru da kurin magana ce.
Dillalin mata kula yayi kama da kare.
Shiru da kurin magana ce.
Duk wanda ya zagi ubana a ban ga dalilin kunya ta ba. Duk wanda ya tsokana Ƙaura a ban yi zaton zan yafe mai ba. Amma murnar da nake yau ta sa na yafewa kowa. Ƙaura ka zama gwamna, kai ɗaya gayya a gagara kowa.
Yar manuniya ta nuna Ƙaura muka yi gwamnan Bauchi. Muna sauraro ga ƙuri'a ana irgawa.
Sai Ƙaura.
Muna nan zaune muna dakon sanarwa kenan.
Sai Ƙaura.
Sai mun kaji an ce Ƙaura ne akan gaba ya ɗara gwamnoni.
Gwamnoni ko dai gwamna.
Taron dangi aka wa Ƙaura amma ba a rusa shiri nai ba.
To da bala da bala'i.
Gara Bala da bai taɓa cutar ɗan wani ba.
Da fari na sa Allah sarki da ya warware kullum mai sharri. Ya sa Ƙaura ya zamo gwamna, fatan alkhairi. Najeriya ta ɗauka ana maganar ka a labari. To ya kai nasara, Ƙaura, menene sirri?
Eh, Allah ya roƙa shi kuma Rabbi ya amshi buƙatu nai.
Duk wanda ya yarda da yin Allah.
Ba a iya karya lago nai ba.
Wato gaskiyar magana shine na yi farin ciki, musamman yadda aka gabatar da wasa ta gargajiya. Abun nan ya nishaɗantar ni sosai. Sannan kuma in muka koma ɓangaren farko, musamman akwai mutanen da su yi magana ɓangaren ilimi, lafiya, noma da sauransu. Insha Allah duk abin da aka yi koke na sa sakatare su rubuta mu. Insha Allah komai da komai za a samu ministry da suke kula da irin wannan ayyukan domin a share muku kukanku. Insha Allah ku ji a ranku kamar
To da akwai wani mai waƙa a Kano gyare. Dillalin mata kula yayi kama da kare.
Shiru da kurin magana ce.
Duk wanda ya zagi ubana a ban ga dalilin.